الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu ce yau 3 ga watan 1.
Gaskiya ne.
Wato in muka ce 3 ga watan 1, muna nufin shekara ta 2021. Kuma wayewar garin Lahadi, da yardan Allah muna cikin garin Kwanan Ɗangora, jihar Kano, Nigeria, Afirka.
Gaskiya ne. Ƙara ma lafiya.
Ka san sautin waɗanda suka aminta da Allah ne da littafin Allah, ba gaurayi. Da kaji mu ba wana wani ƙarƙashin wani addini ba ko ba ne, muna addini ƙwara ɗaya ne wanda Allah ya aiko Nuhu har zuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Kayan muna cikin farin ciki. Daga ganin fuska na kasan daɗi nake ji. Daga ganin fuska na ina murna. Daga ganin fuska na muna gode wa Allah. Ubangiji ya goyi bayan gaskiya kuma yana kai. Allah, muna roƙon ka zaunar da Najeriya lafiya. Wannan bala'i na gabas da yamma da kudu da arewa, ka san masu yi. Allah, kai gaggawan maganin shi don albarkar Qur'ani. Cikin gida da waje da daji da gari, ka san masu yi, kuma ka san masu hannu a nesa da kusa. Kai kuwa kusa kake, kai ne qaribun mujibu, kai ne rahimun wadudu, kai ne rahimun wadudu, mai tausayi abin so. Saboda haka Allah, ka yi mana maganin wannan makirci da rashin hankali da ake mana a ƙasa. Allah, ka taimaka ma duk wanda ya halarci wannan wuri da kyautar ka na rahamar duniya da ta lahira, da wanda ya niyyar zuwa bai samu zuwa ba, da mu da muka zo, don Allah ka samu ƙarƙashin rahama. Yan uwa, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Da mu masu wa'azin naku, da ku masu sauraro, da na nesa da na kusa. ولقد وصينا الذين من قبلكم.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Gaskiya ne.
Abinda Allah ya faɗa mana, ya yi umarni, ya umurce mu, ya umurce ka, ya umurce ki, ya umurce ka sarki, ya umurce ka kai ma janar, ya umurce ka kai ma kwamishina, ya umurce ka kai ma gwamna. Mu tsoraci Allah, mun san inda wutan nan ke tashi, mu yi maza mu kashe, kada je abin ya gama kowa da kowa. In ya gama kowa da kowa, ko kun roƙa ba zai amsa ba.
Gaskiya ne.
Kuma an san inda abin yake tashi. In an ce ba a sani ba, to bai da amfani shugabancin ku, sai ku sauka ku bar wasu. Amma kun san inda abin yake, kuma kun san masu yi. Ƙarya ku ce ba ku san inda ke, to me amfani shugabancin ta ku? Me amfani shi? Bai amfani ke.
Allah kare ka.
Saboda haka ku yi maza ku gyara. Addu'o'i ana yi, ana bi, yana kuma karɓa, yana ji, yana gani, yana kuma karɓa. Kuma babu wani mai ƙarfi kamar sa.
Gaskiya ne.
Shine zuƙul watil mace. Ana zub da jina ne a ko'ina, karkace wani jihar Katsina, Sokoto, Zamfara, Maiduguri, ba inda ba a yi gida da waje. Sai dai fallahu khairun.
فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين.
Allah shine mai kariya, ya kare mu, ya kare ƴaƴanmu, ya kare dukkan ƴaƴan mu'mine da inda duk mu'mine suke a duniya. Allah ya kare tsaye da mu kan wannan littafi. Yan uwa, an yi karatu ɗaya bayan ɗaya. Na farko, malamin da muka zo muka samu, bawan Allah wanda ya fara wannan wa'azi, muka zo muka ji a kunnen mu, Hambalawa. Ya zubo mana hambalawar imani. Ana cire shi, aka ɗauko Malam Alasa. Ana ɗauke shi, aka ɗauko Malam Lawan nawa da ɗan kama. Ya zubo, ya zubo, ya zubo. Ana ɗagawa, aka ɗauko mai risala, ya kawo risala, ya zubo. Duk wanda aka sa zubowa yake. Sai dai shi matashin nawa yau ne mura ta kama shi.
Sarki. Allah ya kara mai lafiya.
Kai ma ka huta, ai ka dan huta, dan numfasawa. Eh, nan ya je Taraba, sarakuna suka ce sun ji daɗi. Aka sa Mallam Lawan da kama su masu gaji, jama'a sun ji daɗin wa'azi. To mun samu ai gara mu huta. Ya ga malam ya shi kaɗai.
Insha Allah yana aljanna.
Insha Allah.
Shi kadai ne ke yawo.
Ƙwarai kuwa. Allah ya yarda.
Muka zo da can daga ni sai Malam Alasa muke wannan wani bakon malam duk suna kafircin. Yau kuwa ga mu nan mun fi tirelan zuwa Makka da zuwa aljanna yawa. Ai kuwa dole kenan mu gode wa Allah. Saboda haka shi yasa na zauna aka yi ta wa'azin muna ji, kuma duk wanda zai wa'azin a cikin Qur'anin nan da yake ɗibowa, ba wanda ya tafi waje. Idan ka ji mutum ya je waje ma, ya je da ya gwada maka akwai bala'i a waje, komo cikin gida. Kamar wajen ka ga shi ne risala cewa ya maka duk wani littafi ma ga baki da haddasa bala'i yake a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka yan uwa, a nemi ilimin sanin Allah, a nemi ilimin sanin Allah, a nemi ilimin sana'a, ka koyi sana'a. Mai Qur'ani bai zama banza, mai Qur'ani ba rago ba ne. Kai turancin, kai faransancin, kai larabcin, kai hausan, kai aiki da Alqur'ani. Idan an zo 'yan sanda a samu masu imani, an zo SS a samu masu imani, in an je soja a samu masu imani, civil service a samu masu imani. In an zo siyasa, kai gaskiya, kar kai ƙarya. Siyasa ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Don siyasa ba kalmar turanci ba ne, siyasa kuma ba kalmar Hausa ba ne. Fasasa bi zakal halkili na waje da ba za ka fasasa halkili. جاء عمدة إمام لرسل الله. Kaga ashe kalmar shugabanci shine siyasa. To ya shugaba zai karya ya zama mutumin kirki? Shugaba ya karya ya zama mutumin kirki? Ba zai taɓa zama mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Saboda haka yan uwa, Qur'ani bai koyar da ƙarya, amma an ce in ce, to ba zan ce in ce ba, sai in ce me ya ce a ce.
قد أفلح المؤمنون.
Duk masu imani sun ci nasara. Duk wanda ya imani, in ji Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da mala'iku, ya yarda da duk ranar hisabi, ya tsaye da sallah, ya yi azumi, ya tsara dokoki, Allah ce suna da riba. Zai faɗe su dalla dalla Alqur'ani.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce allazina, waɗanda fi salatihim. Kaji sallah, kai ka ce ba sallah anni. Fi salatihim, cikin sallah, kai ka ce ba sallah. Wanda ko ce ba sallah arne ne ka ba ra.
Baƙi. Ba shakka.
Ya ce allazina hum fi salatihim, waɗanda cikin sallah suna sallah, amma khashi'una, suna tsoron Allah. Allahumma arzuqna minhum.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Ɗazun nan ko wani malami ya yi wannan magana. Shi aya ya karanta sai magana da Hausa, wani ma ya da Fulatanci, wani mutum. Ya ce wallazina hum anil lagawi muridun, muridun, muridun. Ba su ba wasa, ba harkar wasa. Ga kuma kayan wasanni a hannun ba da fitila a ciki. Ga kayan warki a hannun ba da fitila a ciki. Ga yanzu komai nasara da a garmaho ake. Aka dawo rediyo, aka dawo na bango, maluma na ce ba kyau, ana ce ba su waye ba. To wayayyu ko za su je wuta, wanda ba su waye ba za su tafi aljanna ko. Saboda haka ashe wayewar ta banza ce, in dai wayewar fasadi ne, to wayewa ce ko ta zuwa wuta. In dai wayewa ce ta zina, to na zuwa wuta ne. In wayewa ne ta rawa, to ko ta zuwa wuta ne. Wallazina hum anil lagawi, anil lagawi, gabarin wasa. Kai ka san da kanka dirama yan wuta ne ce muriduna, sun kau da kai, ba a yi da su.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah ya ce wallazina, waɗanda ne bayin Allah, qad aflaha almu'minun. Ba gemu ba ne, ba rina gemu ba ne, ba ɗaga gajeren wando ba ne, ba ahlul Qur'ani na baki ba ne, ibadu ne. Sai ce wallazina hum, sai ce lizzakati, wajen tsarkake dukiya, wajen yin sadaka, fa'iluna, suna aikatawa. Allah na gaya maka waɗanda su ne muminai, ba a cikin risala ba, ba a cikin Buhari ba, ba a cikin Muslim ba, a cikin littafin da kake gaba da shi.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Akwai illa, akwai illa.
إلا على أزواجهم أو ما أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Waya tsufa tangaran take.
Ƙara ma lafiya.
Za a sada. Yawan. Ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Wanda kawai ba su zina. Shi ka san mazinaci ya fi kowa tsoron zina, bai so a yi da matarsa, bai so a yi da yarsa, amma yana so ya da 'ya'yan wasu. To wannan ba mumini ba ne, kafiri. Ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Sai ce illa ala azwajihim. Kaji Allah sai ce a'a, in matarsa ce wannan yayi daidai. Aw ma malakat aymanuhum. Ko ya samu baiwa, wani ya ce bawa ya kare, in akwai sai dai ba za ka ji shi a bakina ba. Allah ya ce a in dai wannan ne kan gairu malum, babu zargi a ciki, ba wani zargi a cikin wannan harka. Sai nemo.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman ibtaga, faman ibtaga, wanda ya biɗi wata mace wara a zalika, ba matarsa ba, ba baiwarsa ba. Wa ulaika, wayancan, humul aduna, sun ƙetare iyaka, su ne adawa. Wani irin adawa? Na zamanin Annabi Muhammadu, wuta za su yi Allah ke.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
A'a, a'a, kaji sallah ya dawo, kaji sallah ya dawo. Mai ta sallah jama'a, ai tsarki, ai sallah, da sallah ake shiga aljanna. Kusa wani arne na nan yana ta yawo yana fadda wasu wai shi Qur'ani ne, mun wakilin Kiristoci ne.
Gaskiya ne.
Sallah wannan kafiri ne.
Gaskiya ne.
Sallah kuma yana buƙatar nutsuwa, sallah yana buƙatar sutura, wasu ya baka faɗakar, a yi tsafta, ka tsarkake jikinka, kuma zuciyarka ya fi jikinka haske.
Gaskiya.
A yi sallah. Wallazina hum ala salawatihim, ko ba haka yake ba ne? Hafizu. Sallolin nan guda biyar, kaji ba ce salawatihim, sali lanjaye, alif ja yana sama uku, wawun gashi nan ga alif, kaji ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan ka lokaci biyar, sai ce salawatu jam'i, ya baka su guda biyar. In ma ka mai da shi wa aqimu salata, ko sai ka ce sali ɗaya, ka ce lanjaye biyu, ga alif baki uku, waw huɗu, ta'un biyar. Kalman sallan, kalman as-salatu ma ya zo da adadin lokacin.
Gaskiya.
Duk ya san kai arne za ka zo ka yi inkari, za ka yi musu sallah. Wanda ko bai sallah musan ba zai gana da Annabi Muhammad. Wanda bai azumi, ba ma azumi irin na su malam wane ba, a ɗauka gari ya waye a aje rana bai karasa ba. Ya ɗauka cikin gari ya waye, amma to Allah wanda kai baka san wanda zaka ba.
Sai ce mai wani
أولئك هم الوارثون.
An yi karatu a garin Taunin Dan Gora bana. Wannan karatun kaɗai in aka yi, duk inda mumini yake ji a duniya ta ishe shi.
Kwarai kuwa.
Allah kai mana arzikin aiki, Allah kai mana arzikin aiki, Allah kai mana arzikin aiki. Magabatanmu da imani, Allah ka yafe musu. Ya ce ula'ika, wa'yancan, wa'yancan ba wa'yannan ba, wa'yancan wa'yanda suka sallah da tsoron Allah, wa'yanda suka kau da kai gabarin wasa, wa'yanda suka ba da zakka, wa'yanda suka kiyaye sallolinsu, wa'yanda suka kiyaye farjinsu. Ula'ika humul warisuna, su za su gaji aljanna. Ula'ika, wa'yancan, humul warithun, su za su gaji aljanna.
Sai ce mai bai
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Bam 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 bam, kuma ya ce allazina yarisuna firdaus, shi za su ne za su gaji dausayi. Ma'anan firdaus dausayi.
Gaskiya.
Ma'anan firdaus dausayi. Jannatin na'im, wannan shi ni'ima ne a kwance. Firdaus dausayi, hum khalidun, sun shiga har abada. Yayan wa kana ga wannan abin ko zai samu ana bacci?
Bai yiwa.
Da ni da kai muka kwanta sai mun ji as-salatu. Da ni da kai mun kwanta ba a karatun Qur'ani. Da kai da ni mu zauna sai dai hira labari, ai wani ne zai ci zaɓe, don ya ci zaɓe ranar ubanka nawa.
Me ruwanka da ya ci zaɓe? Ya faɗi ma.
Gaskiya ne.
Kai mumini banda karatun Qur'ani, Najeriya ta zauna lafiya, me haɗa ka da wani ya ci zaɓe? Kada ya ci. To shi wanda ka raka ya ci zaɓe yanzu ka gani shi. Kuna zaɓar su kun gama sai su shiga bakin moto shiru. A rufe tanti da sauran. Ka tsaya kawai Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ka tsaya kai aikin Allah. Ga aiki a gabanmu, akwai aiki a gabanmu, akwai aiki a gabanmu. Idan ka duba abin da Qur'ani ke nunawa cikin wannan lokaci yanzu, gashi biyar ake nema, ba abin da ake so sai istighfari. Yace wa bil ashari hum yastaghfirun. Yanzu istighfari ake buƙata kai tai cikin dare, kuma kai karatun Qur'ani. Gari ya waye ka nemi halal. Saboda in an kama kaji dan Fulani ne ya kira iyaye na Fulani, ya yi da Fulatanci, ya yi da Hausa, ya ce mu tsaya kawai mu roƙi Allah. Kuma wannan abin da ake yi da takaf ai sabo ne da aka daɗe ana yi, yanzu kuma ya zo ya kama. An daɗe ana saba masa, to yanzu ya kama, to sai yaya? Yanzu sai yaya? To sai a koma gare shi. To za a koma gare shi da najasa? A'a, a tuba, tawbatan nasuha. A tuba a bar duk abin, ba sai an ce maka kana kaza ba, kai ka san abin da kake yi, ni na san abin da nake yi, ka san abin da kake mai kyau, na san abin da nake mai kyau, ka san abin da kake na kuskure, ni ma na san abin da shi kenan. Shi yasa ya ce manzon Allah ya yarda, ya ce amana rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ya ce manzon Allah ya yarda da Alqur'ani. Ka kawo inda aka ce manzon Allah ya yarda da Buhari da Muslim. Ka kawo inda Buhari aka ce a annabi ya yarda da Buhari da Muslimu da Turmuzi da Abu Dauda da Kawai. Amana rasulu kana aka ce manzon Allah ya yi imani da Alqur'ani. Wal mu'minuna, masu imani ma kaf sun yarda da Alqur'ani.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Kaji ya zo ya ce kullum amana billahi, duk wani mumini annabi na cikin sa, shi ne shugaba. Sun yarda da Allah da mala'iku da littattafai.
Sai me ya ce?
لا نفرق بين أحد من رسله.
Muje, muje.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Muje, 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 muje.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Laha, laha.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Sai ce.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Allah ya haka.
واعف عنا.
Allah shi haka.
واغفر لنا.
Allah shi haka.
وارحمنا.
Allah shi haka.
أنت مولانا.
Allah shi haka dai.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Allahu Akbar.
An ce kefirina da kefirina da kafirina duk ɗaya ne, annan ne. Waye kefirina? Wanda duk bai da Alqur'ani ba.
Gaskiya ne.
Da kayi ɗarɗar ka shiga cikinsa.
Shakka babu.
Duk wanda bai da Alqur'ani ba kafiri. Duk wanda ya ce ai ya yarda da Alqur'ani kuma akwai wani littafi tare da Alqur'ani, ka tambayi ango.
Gaskiya ne.
Kamar Malam Muhammad mai gani a ce ya yi aure. An kama ariya an gama komai, Malam Muhammad mai gani namu din. Da ya shiga yana zaune sai ji kuma muryar wani. An Malam Muhammad mai gani ko ka haƙuri. Wato ba zai ba. Ko shi Allah ne zaka ɗauko littafin wani mutumin banza, ɗan mutumin banza. Ka zo ka haɗa kuma kama annabinsa ƙarya, ka ce annabinsa ne bane, sannan Allah ya barka. Allah ce rabbana Allah la tu'akhidna, kar ka kama mu in nasina, in mun mantuwa da mantuwa ba, ba da ganganci ba. Aw akhtana, ko kuma mun yi kuskure. Wala tahmil alaina isran, Allah kar ka daura mana nauyi na laifi. Mun tuba, to Allah ka yafe mu, ka ɗauke mana wannan bala'i. Dan uwa, dama an ce gaishe ku. Kuma ban ji an ba da labarin wani wa'azi a wani gari ba. Akwai?
To yan uwa, sai a je ƙauyuka a fafata. In an ji, an san hanyoyin da ake sanar da wa'azi. Yan uwa, kuma banda gudu, mu je a yi alwala a yi sallah, banda sammako da gudu. Duk inda za ka je ka tafi cikin kwanciyar hankali, mu bari gari ya waye, kowa ya taka zuwa gidansa. Kuma a nutsu a yi sallah, a yi jam, a yi addu'a. Wannan ƙasa da muke ciki, baka da wani ƙasa a duniya da ya wuce Najeriya. Kuma duk duniya a wurina da kai babu wani ƙasan zama lafiya kamar Najeriya. Idan ka je Saudiya ko ka je America ko ka je ina ne, ba kai ba kowa ba ne sai ka dawo Najeriya. In ka zo shi a ce ranka daɗe, in ka zo shi a ce Allah gafarta malam, in ka zo ka ce Allah taimaka, ana walwala ko ina. Su ma ƙasar Larabawa ka je ƙofa ake kulle, buɗe ƙofa kulle sai lokacin sallah buɗe. Nan kuma muna walwalan mu. To walwalan ake so a hana, Allah kuma bai hana mana ba. Don haka mu ci gaba da addu'a. Ayan addu'a Allah ya ba mu, ya ce kul ma ya abu bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Addu'a kawai. Me addu'a? Kuma addu'a mu da ayoyin Qur'ani. Addu'a da za mu yi da ayoyin Alqur'ani mai tsarki, da shi za mu yi addu'a. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i, Allah shi mai da mu gidajen mu lafiya. Mai sarautar nan garin da 'yan sanda da SS da dukkan masu wanda suka gaice mu, irin Malam Salihu namu da dukkan almajirai su Malam Adam da wani, duk wanda suke ƙoƙarin nan, Allah ya saka musu da alheri. Wanda duk yaran da suka sauke karatun Qur'ani da wanda aka yi amare, Allah ya zauna da mu da su lafiya. Allah ya zubo arziki a kwanan ɗan gora da mu baki ɗaya don albarkan Qur'ani. Allah ya zubo arziki a jihar Kano da jihohin Najeriya ga baki ɗaya don albarkan Qur'ani. Allah ya wadata mu duniya da lahira don albarkan Qur'ani. Ya tsare lafiyar mu, ya tsare imanin mu don albarkan Qur'ani. Ya mai da mu gidajen wajen iyalan mu don albarkan Alqur'ani. Allah ya kara mana son Annabi Muhammadu. Allah ya kara mana fahimtar Alqur'ani. Zuwa mana.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته